Ka bari ku ji bayanin shi daidai lokacin da suka zo suna 'yan kaɗan, suna so su yi ƙoƙari ya za su yi su rusa 'yan ɗariƙa, sai suka nemo gudunmuwar Kiristoci, su kuma Kiristoci suka ƙi yadda a lokacin. Ku saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun ji abin da ya ce ko? Ba ku ji sosai ba? Eh, a sake kunna ko? To za ku ji ya ce wai ba su musulmi su kaɗai ba, ya kamata har Kiristoci su haɗu su yaƙi 'yan ɗariƙu. Saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun gane cewa sun daɗe suna amfani da kayan aro, so sai dai a ara masa ƙarfi.
Ƙwarai ko.
A lokacin Kiristoci irin ƙarfin da gare sai suka kalli cewa wai bari su nemo gudunmuwar Kiristoci, wai su 'yan ƙungiya su yi ƙoƙari sai su haɗa wai sai su yaƙi 'yan ɗariƙu. Sun daɗe da wannan mugun ƙudurin fa. Ka tuna wasu waɗannan mutane musulmi ne, wasu na sallah, sun haddace Alkur'ani, ga masallacin su ga komi, wai amma suke cewa ba su kaɗai ba, ya kamata su nemo gudunmuwar Kiristoci, Kiristoci ma su zo su haɗu wai su yaƙi 'yan ɗari. Ku ji wannan magana fa.
Inna ilaihi raji'un.
Kaga mugun ƙudurin su ba tun yau ba ne. Dama al'adar suke nan, su duk inda suke to za su roƙo wasu ne. Yanzu 'yan ɗariƙun wanda suka ce Kiristoci su kama masa su yaƙa, Kiristoci kuma suka ƙi yadda. Yau kuma su ne da Allah ya kawo mu muka kama su inda ba gaba, suka ga za mu kalla su, wai kuma sai suke neman gudunmuwar 'yan ɗariƙun nan wanda da suka nemo gudunmuwar Kiristoci su yaƙe su, dan dai Kiristoci sun ƙi yadda. Jama'a, ku duba wannan abu. Baka taɓa ganin wanda bai san ciwon kanshi ba irin wanda ya yaƙe ka, bayan ya yaƙe ka ya ma raga-raga, sannan kawai sai ya ga wani abu shi kuma da zai cinye shi, wai sai ya kira ka, zo ka taimaka mani. Duk duniya ba wa kamar wanda ya yarda da wannan. Mutum ne ya kama ka, ya ma raga-raga, ya ci mutuncin ka, ya wulakantar da kai, sannan sai Allah ya kawo wani abu shi kuma da zai haɗe shi, kawai sai zo kuma yana neman gudunmuwar taimakon ka. Eh? Wato ka ɗauke shi kenan ka kai shi asibiti, kai mai treatment ya samu lahiya don ya samu ƙarhi da zai daddake kai, ya ɗaga ya buga da ƙasa.
Haka yake.
Eh? Saboda haka mugun ƙudurin nan sun riga sun saba da shi. Yanzu ka diba fa, saboda Allah, mutum ya ce maka wai shi musulmi ne mai sallah, amma wai bari ya kira Kiristoci su kama mashi wai ya yaƙi 'yan ɗariƙu. Kuma wata irin mummunan magana ce wannan.
Wallahi.
Sannan yanzu daga cikin taron da suka yi Kaduna, shi maji daɗin uban daba ai yayi bayani, ya ce abin da ya sa yake so su karya masu suka bayanin shi, wai dalilin muna da Ƙur'ani, ya ce dalilin da ya sa suke son karya mu wai saboda ban da gemu. Bari in kunna maku ji. Eh, wai in aka diba alamomin mu gaba ɗaya bamu da gemu. Saurara ku ji, saurara, saurara.
Shi yasa ku kalle su, akwai wanda kuka ya kama da musulmi a cikin su? Kowane matsiyaci ya kankara gemu sai ka ce karuwa sabon gari da suna addini.
To kun ji daga cikin babban laihin da zai sa a kama Yahaya Masussuka saboda ban da gemu. To gaskiyar magana ba da ni ya kamata ka fara ba. Jihar da ka je kana bayanin ai jihar Kaduna ne ko? To mai girma gwamnan jihar Kaduna bai da gemu ai.
Ƙwarai ko.
Kaga farko shi zaka fara kamowa, sannan sai ka je ga shugaban kasa, shi ma bai da gemu, mataimakin shi ma bai da gemu, sai ka hada ka kama su, ni sai ka kawo ni a matsayin na huɗu, sai ka hada sai ka kame mu gaba ɗaya, tunda laifin mu ba mu geme ba. Lahira an gaya maka ana auna gemu? In ba batan basira ba, gemu ake aunawa lahira? Ca nake ibadan mutum ita ake aunawa, wace maka a lahira ana auna gemu?
To.
Shi gemu yana daga cikin siffa ce kawai. In ka bar gemu ba mai ce ma kayi laifi. Akwai wanda ke kyau da gemu, akwai wanda in ya sa gemu ma bai mashi kyau. Saboda haka da gemu da gashin kai duk ɗaya ne. Tarihin da zaka kawo na Annabi Haruna ai ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'siya, sakan man geme, sakan man kai. Kaga kenan in ka ce dalilin wannan wai haramun ne aska geme, to aske kai ma ya zama haram kenan, tunda duk tare aka kawo bayanin su.
Ƙwarai ko.
Eh? Wani ma za ga ya bar gashin duguzunzun bai gyara shi, kawai ya yi busu busu, kuma da haka yake so ya sha yawon bakin budurwa.
Yayi muzu muzu.
Ya ƙara basira.
In ba ɗauka alhaki ba da Allah, in ba ɗauka alhaki ba, muzu muzu da wannan geme, wace budurwa za ta yi da ka kai mata bakinka? Billahi allazi la ilaha illa kazabi.
Eh, ga kaza ne. Da gaske.
Wallahi tallahi ba ku sani ba ne, Yahaya Masussuka ba tsaran ku ba ne. Billahi allazi la ilaha illa ku tuba kawai. Wallahi tallahi ba tsaran ku ba ne. Duk wani ɗan maula, dan dai Allah ya hana alfahari, wallahi da na gaya muku cewa duk wani ɗan maula ba tsaran Yahaya Masussuka ba ne. Dan dai ba ku gane ba kawai, duk abin da zaka yi a duniya wallahi sai ya dawo maka.
Haka yake.
Yanzu ku kun mance abubuwan duk da kuka yi ma 'yan ɗariƙa a baya, ku ce masu mushrikai, in su kuka zo su kuma ga ba su saba hituna ba, ba su sanya ake faɗa ba, sai dai tsoho kawai ya fashe da kuka, ba yadda zai yi.
Yo Allah. Gaskiya ne.
Kun mance duk abin da kuka yi masu. Akwai lokacin da wallahi in kun shigo gari wa'azi, sai dai dattawa kawai su bar garin, sai bayan an tashi sannan su dawo, saboda cin mutuncin da za ku yi.
Ƙwarai ko.
Wannan abin kun tsammanin wai zai wuce shikenan? Wanda Allah ya rufa ma asiri ɗaya ne, wanda ya mutu kahin Yahaya Masussuka ya bayyana cikin ku. Wannan shine Allah ya mai rufin asiri, to nan asirin shi sai dai ranar lahira.
Gaskiya ne.
Amma wanda ya sake nisan kwana bai mutu ba, to yanzu kuma dole sai na gasa maku aya a hannu, sai dai ku yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, ba yadda kuka iya, dole abin da duk kuka yi ma iyayen nan namu yan dariƙa sai mun rama, kuma sai mun ci riba. Ka'ida kenan dama, a rama kuma a yi mi?
A ci riba.
Duk abin da kai wallahi ka'ida ce ta rayuwa, sai an yi maka.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya gwada maka iyaka ka inda kai gadara. Yanzu Allah rama, baka ga wannan bawan Allah kwanaki da na gaya maka, Sheikh Abubakar Giro, wanda ya miƙe ɗin nan ya ci mutuncin Dangote, ya ce shinkafa banza, kazan banza, ya ce bai da masallaci da ya gina na miliyan 100. Kaga ai cin mutunci ne yayi.
Haka ne.
Duk gudunmuwar da yake badawa idan an samu ambaliyar ruwa ko an samu wata annoba, zai bada gagarumar gudunmuwa. Kuma tun da yake bai taba shiga harka kowa ba, shi kawai harkar shi ta neman kuɗi ne. Kuma inda al'ummomi irin shi ne, da al'umma sun zanna lafiya, dan sanadiyar shi ba a san iya wanda ya samu aikin yi ba.
Ƙwarai.
Kai kuma tatsuniya kawai ka har da ce, sai dai ka zagi mutane ka tada fitina. To amma da ya hito ya ci mashi mutunci, sai da Allah ya gwada mai iyakar shi, domin jinya ajali da ta kama shi, shi Dangoten kuma shi ya ɗauki ɗawainiyar jinyan nan har rayuwar shi wannan mutum ta ƙare.
Gaskiya ne.
Kuma a cikin gidan shi, farfajiyar gidan shi, wani ya tsokano wannan magana.
Tabbas.
Bidiyon yana nan yana yawo. Ya tsokano maganar jinya shi da sauransu a wurin shi ko maji daɗin uban daba shi ya tsaya ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ya ce ga yadda jinya shi ta faru, Dangote aka buga ma waya ya kaza, kuma shi ne ya ci ma Dangote mutunci a kan mumbari. Amma wallahi sai da Allah ya sa Dangoten ya taimake shi har rayuwar shi ta kare, kuma Allah ya ƙi ruha ma abun asiri. Ba ta hanyar Dangoten ba, ta hanyar su suka haɗu gidan rasuwai, gagawa shi ya mutu an rufe shi, a cikin gidan shi aka yi wannan tonon asirin. Allah bai ruha mai asiri ba, tunda bai da haƙƙi shi Dangote.
Ƙwarai ko.
Yana nan ƙarƙashin ƙasa yana ta taimakon ku, amma ya miƙe kan mumbari yayi wannan cin mutuncin. Allah kawai hiddo wani daga Borno ya bayani.
To.
Ya ce to ga tirelolin shinkafar da ya aiko kan matsalar da ta faru ta Boko Haram, ya kama lissaho abubuwan alkhairi. Muka gano laihin Dangote bai gina masu kamfani ba, shine masallaci. Eh, shine kawai laihin shi, bai gina masu wannan supermarket din nasu ba. Wanda ai a cikin ma office din su yake, inda masallaci yake za ga nan office din yake. Kuma za ga takardu jingim. To shin wai cikewa ake yin za a yi sallah wannan takardun? Duk harka ce ta kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Takardun nan da ka gani jibge cikin wannan ofishi na masallaci, dan Allah rijista ce ta yin sallah? To shi masallaci ba wurin sallah bane?
Kaza Ƙwarai kuwa.
Ai sallah, ai karatun Qur'ani. Me ka ga form, kaga abubuwa, kaga wani sitam na buga hannu, sa hannu da abubuwa ga sunan.
Kaza ya shiga, kaza ya hita.
Eh, kaza ya shiga, kaza ya hita, supermarket ne.
Ƙwarai kuwa.
Shine laihin kawai, laihin Dangote kenan. Bawan Allah. Kaga ko a duniyanci Allah ya saka mashi.
Ƙwarai kuwa.
Allah shi kare mu.
Amin.
To ka'ida ce kawai, duk abin da za ka yi wallahi sai Allah ya sa an rama.
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa yanzu wajibin ku ne kawai maganin shi da kun ji ina da daka ku yi shiru. Ku ce haka lamarin Allah yake.
Lokaci ne.
Eh, ku ce lokaci yayi. Ce haka lamarin Allah yake. Eh, ba cimi ba dubara, irin kamar in ama mutum rasuwa ai zaka je na ce ai in kwana kare ba cimi ba dubara. To haka za ku ɗauki abu, ba cimi ba dubara.
Haka ne.
Ina fata an gane. To alarma.
Alhamdulillah.
Bari mu gangara wani masu kiran waya.
To.
Barka da shigowa.